Akaramakallahu, barka da zuwa.
Assalamu.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya aka ji da mu?
Ashe ana ta kula.
To, Allah ya taimake mu.
Amin, saboda annabi.
Akaramakallahu, dangane da halin da muke ciki yanzu a al'ummar mu, ilimi ya yi ƙaranci. Malam, muna so kamar ɗan yi mana ɗan fashin baƙi ko in ce ƙarin bayani akan wankan janaba.
To, alhamdulillah. Mun gode wa Allah. To, da farko dai shi wankan janaba wani abu ne da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya farlanta shi a cikin littafinsa mai tsarki, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa iza kuntum junuban fatahharu. Duk lokacin da kuka kasance kuna cikin janaba, to ku yi wanka. Sannan hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama barkatai sun yi magana akan wajabcin wankan janaba. A mazhabobi, ma'ana wato almazahib, gabaki ɗayansu babu inda aka samu saɓani tsakanin wannan malami da wannan malami kan cewa babu wajabci idan an yi wankan janaba, sai dai fahimtocinsu su ɗan bambanta kaɗan. Wato kafin wankan janaba, ita kanta janabas ta kashi nau'i kala biyu ko kuma in ce kala uku. Da farko, idan mutum ya tara da iyalinsa tarawa irin ta al'ada wacce aka saba, wani abu ya fita a jikinsa, wani abu ya fita a jikinta, to wajibi sai an yi wanka. Akwai kuma tarawa da take zuwa gashi an samu jima'in tare da ita, to amma an samu akasin, wataƙila shi buƙatar bata biya ba ko kuma ita tata buƙatar bata biya ba, amma dai jikinsa ya shiga cikin jikinta, to wannan wanka ya zama wajibi. Kamar inda Nana Aisha alaihi salam take cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa iza zawaja al-khitanu al-khitana wajaba al-ghusl. Duk lokacin da kaciya ta wuce kaciya, to wajibi sai an yi wanka ko da ba a yi inzali ba. To ma'ana dai abin da nake nufi shine duk lokacin da hashafa ta namiji ta wuce cikin farjin mace, to wajibi shi da ita sai sun yi wanka. Sannan sai abin da ya shafi ru'uya, mafarki. Akwai wasu karance-karance da ake yi wanda ba su da tushe, a ce wai idan mutum ya yi mafarki, gashi mafarki ya tara da wata mace, ko kuma wata mace ta yi mafarki namiji ya tara da ita, wani abu ya fita a jikinta, sai a ce a'a, wai wannan matar ya santa ne, ko kuma a ce wai ita wannan namijin da suka wannan abun ta san shi ne. Wannan magana kwata-kwata ba ta da tushe. Ala ayyi halin, in dai mutum ya yi mafarki mani ya fita daga jikinsa, to wajibi ne sai ya wanka. Sannan kuma in ya farka ya ga busasshen maniyi a jikinsa, bai san sanda yi mafarkin ba, kawai dai ganin busasshen maniyi, to nan ma wajibi sai ya yi wanka. Misali, kamar daga sanda ya koma baccinsa da i na dare, ya yi sallah asuba bai koma bacci ba, sai ya ga busasshen maniyi a jikinsa, to shikenan sai ya je ya wanke jikin nasa, ya yi wanka, sai ya mayar da sallar asubahi. Abin da za a ɗauka a wancan baccin nasa na dare, a nan ne ya sami janaba, ma'ana dai baccinsa na ƙarshe. Ko da zai yi kwana 7 bai sake yin bacci ba, to sai ya rama sallar kwana 7. To a takaicen takaicewa janaba kenan, yadda wacce ita ce take haifar da wankan. Sannan kuma sai magana shi wankan. Maganar wankan janaba nau'i biyu ne, kuma kowanne shari'a ta tabbatar da shi. Da farko dai akwai wajibin a samu ruwa muɗalaƙi wanda bai jirkita da komai ba, ɗanɗanonsa bai jirkita ba, ƙanshinsa bai jirkita ba, kamanninsa ba su jirkita da komai ba. Saboda haka wannan irin wannan ruwan da shi ake alwala, da shi ake wankan janaba. Akwai na farkon farawa, idan mutum ya shigo banɗakin, sunna ce ya zama jikinsa yana da wani ɗan kamfai ko ɗan wani dross a jikinsa haka, ko ɗan wani mayani da ya rufe al'aurarsa. Zai buƙaci wannan dross ɗin ko kamfan ko kuma wannan mayanin Guda biyu a cikin ban ɗakin da yake zai wannan wankan janaba. A muƙaddara buta ya shiga da ita. To bayanin butar, in ya shiga ita, na farkon farawa zai wanke hannunsa sau uku na dama, zai wanke hannunsa sau uku na hagu. To in ya fara tsarkake hannunsa, to sai ya wanke, mustahabi ne ya fara wanke duk inda jikinsa ya taɓa na najisa, ma'ana inda duk maniyin ya taɓa a jikinsa sai ya fara wanke shi. Sai ya wanke alƙalaminsa da hannun hagu, ko ta wanke farjinta da hannun hagu. In ta gama wankewa, sai ta goga shi a jikin bango idan akwai tsarkin da za a iya gogawa, ko ta goga shi a ƙasa in akwai tsarkin da za a iya gogawa. Wannan sunna ce ta tabbatar da haka. To idan an gama wannan, ta wanke hannun ko ya wanke hannun, sai ya ɗaura alwala. To a wajen alwalan ne, a nan ne zai yi niyya ta wankan janaba. Akwai wacce ake yi da Larabci, wacce ake ayyana ta kowa iji ta. Wasu malaman sun tabbatar da cewa in dai ana son in niyya ta tabbata, to sai in an ayyana ta. Wasu kuma malaman suna ganin cewa in tabbacin niyya kawai idan ka kudirce ta a zuciyarka yayi. To kala biyu, bari mu ɗauki wancan wacce mazhaba ta Imam Malik wacce muke kanta ta tabbatar. Shi ce nawaitu gusul janabati, na yi niyyar zan yi wankan janaba dan lirafa'ul hadasul akbari wal asgari, ta Larabci kenan. In kuma ta gagara a wajen mutum, sai ce na niyyar zan yi wankan janaba dan ɗaukake babban kari da ƙaramin kari. To sai ya alwala. In yi alwala wanki daidai, in ya ga dama a cikin wannan alwalar da yake wanke kafarsa, in kuma ya bari sai ƙarshen wankansa sai wanke kafarsa. To sai ya in yi alwala ba ya yi niyya kenan. Abinda zai fara yi na farko, inda aka fi samun matsala shine wajen ku mata. Mace tana da tarin gashi, wata ma ba iya gashin ne kawai ba, sai da ta hada da wani abu na haram wanda addinin Musulunci bai yarda da shi ba, shine abin da kuke ɗaurawa a kanku. To idan ta ɗaura wani abu a kanta, ta zo za ta wankan janaba, to tilas ne sai ta kwance wannan abu. In dai wani abu ta haɗa da shi ta ɗaure, in ba ta kwance wannan abun ba, idan ta yi wankan janaba sau 1000, to janabar ta tana jikinta bata bata. An yi rangwame akan kitso, kowane iri ne, ba a ce mace ta kwance kitso ba, amma in dai ta haɗa gashin nan da wani abu, to sai ta kwance. Saboda haka shi mai wankan ko ita mai wankan sai ta karkato ruwa, tun da buta na ce da a shigar ita, sai ta yi haka ta zuba a hannunta, sai ta saki. Kin ga babu abin da ya rage a cikin hannun sai danshi. Sai ta ɗora a kan taka, ta murza gashin, shi ma ya murza gashin. Mace da kitso a kanta, sai ta riƙa dukan kitson ko ina, sai ƙofofin gashin nan sun koma sun haɗe. Domin duk lokacin da maniyyi ya fita daga jikin mutum, to duk wata ƙofa da take jikinsa ta gashi buɗewa take. Da zarar ya zo ya kwara ruwa, wannan ƙofa tana buɗe. In bai yi wannan abin da aka ce ba, shikenan sai ruwa ya ta cikin wannan ƙofar, sai ya shigi kansa, sai haifar masa da wani ciwo ko ya haifar mata da wani ciwo da har ta mutu ba ta samu maganin sa. To bayan ya murza, kowace ƙofar gashi ta koma, sai ya karkato, tun da buta na ce. In ma kuma abun wankan buɗaɗɗe ne, to ya samu dama isa hannunsa, domin tun can baya ya wanke hannunsa uku. Kaga sai a ɗebo ruwan haka, sai ya kwara sau uku, kowace kwarawa ya murza. Mace ta sake dukan gashin ta kanta kamar inda na faɗa. To wannan mustahabi ne a wankan janaba, ana son a yi shi. To sai kuma a dawo tsagin jiki na dama, sai ya fara wanke tsagin jikinsa na dama. Fara yin dama sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen ko menene. Haka a wajen wankan janaba ma Sai mutum ya fara wanke tsagin jikinsa na dama. To in ya wanke nan, ya wanke sama kafin ya wanke ƙasa. Saboda haka sai ya wanke nan. In ya wanke nan, ya wanke dama kafin hagu. Sai ya dawo sai ya wanke nan, ya wanke dama kafin hagu, sannan sai ya wanke nan. Kaga sai da ya wanke sama sannan ya wanke ƙasa. Kuma kowanne a ciki ya fitar da sunna na damantawa a sa hagu a ƙarshe. To dama can na ce farko a wajen alwala ya wanke ƙafarsa, ko kuma ya bari sai ƙarshen wankan sai ya wanke ƙafarsa. In ya wanke ƙafarsa, to wannan alwalar da yi, in bai sake taɓa azzakarinsa da hannunsa da ita ba, ko bai yi fitsari ba, ko bai yi bayan gida ba, daga nan kawai sai fito sai masallaci. Ko mace ce ma, wannan alwalar da ta yi ta wadatar mata. Daga nan kawai sai ta fito ta yi sallata. Amma mai zuwa masallacin ce, to kawai sai ta tafi masallaci. Wannan shine wankan janaba a takaicen takaicewa, wanda ake daki-daki, wanda shari'a ta zo da shi. To sai ɗayan wanda ana ganin akwai rahusa a cikinsa, amma kuma idan aka bar rahusar, to fa za a tsallake lada wanda ba za a iya lissafa shi ba. Shine mutumin da zai zo watakila ina da shaya a gidansa, ko watakila ina da baho a gidansa, ko zai je kogi, ko yana da swimming pool a gidansa, ya tabbatar da tsarkin ruwan, kawai da ya zo niyyar wankan janaba ya zindima ko ina ya wanke a jikinsa ba tare da ya wannan daki-dakin da aka faɗa ba, to ya yi. Amma fa ya bar romo da yawa. Domin malaman sun ce wanda duk yayi wankan janaba irin wancan wanda na faɗa, wanda ya zama sunna ce ta sa yi wankan, ba lalata ce ta sa yi wankan ba, duk inda ruwan nan ya tsallu na wankan janaba, sai Allah Ubangiji ya halicci mala'ika da shi. Wannan mala'ikan shi kuma zai ta yi wa wannan ba, zai ta yi bauta, kuma duk abin da na wannan bautar ba na kowa ba ne, na wannan bawan Allah. Saboda haka a takaicen takaicewa, wannan shine bayanin janaba da kuma yadda ake yin wankanta.
To malam, mun gode, Allah ya saka da. To jama'a, mun ji gaɓar da malam ya tashi a yau, sai mu tara gaba don mu ji inda malam zai ɗora mana jawabi. To malam, mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin.